Wato alhamdulillah, ka cokan addinin musulunci, ka cokan dinsa, wato ba wani abu ne a cikinsa, ka cokan shi ne wato soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine addini ɗungurungun ɗinsa. Ita soyayya ta ma'aiki a dunkule, in ka ce menene addini, shine a ce tafiya a cikin ƙaunar ma'aiki, a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum ina ba da misali, wato sai da tuna Khadijatul Kubra, uwar gidan ma'aikin Allah, uwar 'ya'yansa, kakar jikokin manzon Allah, wanda dukkan tsarkakan ƙuduban nan suka fita ta wajenta, domin ɗungurungun ita sai da tun sai da alamina ta fita ne ta wajenta, ta cikin ɗakinta. Wannan baiwar Allah, kun jana ce mata kubura saboda girman darajarta. Babu wata mace daga cikin matayen manzon Allah ko wato wata mace a cikin da aka ce mata kubura sai Khadija. Me ya jawo haka? Wato ina so da yawa na kai muku misali da ita. Sai da Khadija tun da take ba ta taɓa yin hamsu salawati ba har ta bar duniya. Tun da take ta rayu ta gama ta koma ga Allah, ba ta azumci Ramadana ba ko so ɗaya. Har ta yi ta gama rayuwarta ta koma ga Allah, ba ta yi zakka ba, ballantana aikin hajji. Kaga arkanin Islami sun ƙare. Abinda yake da akwai sai dai annabi, shine awwalu ma yajibu. A nan ta yi rayuwarta ta ƙare, amma ta fifici duk wata mace wadda za ta kasance mai ɗaki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ya sa ‘yarta ta fi ta girman daraja abu ɗaya ne, saboda ita kasance ta zatin annabi ce. Wannan kawai shi ne, nan ne aka togace ta. Amma idan ba don haka ba, Khadija babu abin da zai tare ta, saboda ne saboda fana'inta a cikin soyayyar manzon Allah da basirar da Allah ya buɗe mata, take neman annabi tun kamun ma a ce kamun wani abu ya bayyana, take lalibansa, take nemansa. Kuma Allah ya ga gaskiyarta, ya rabautar da ita da shi, ta zamo kuma wato saboda wannan abin da Allah ya girmama ta da shi na ƙaura ga ma'aikin Allah, Allah ya sa ta zauna ita kaɗai tilo a ɗakin manzo Allah. Manzo Allah bai mata kishiya da wata ba, sai da ta shekara 25 tare da manzo Allah, ita kaɗai a ɗakinsa. To an san sai da Aisha, mahabubatu Rasulullahi bintu Siddiq, ganin irin yadda manzo Allah yake mata haba-haba, ya shagwaba, ga kusancin mahaifinta, ta jarraba ta gani ko ta kere sai da Hadija. Take tambayar manzo Allah, awalaysa kad abdalaka Allahu man huwa khairan minha? Yanzu Allah bai musanya maka mato wanda ta fi Hadija ba ne nake ji kana ta tsancanta? Manzo Allah ya ce, la wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, au kama qala alaihi salawatu rabbihi wa salamu. Yace sam sam, da Allah na rantsi, Allah bai canza min wata mace tafi sai da Hadija ba. Abinda ta fifita da shi shine ƙaunar manzon Allah. Da gaske ba a yi wata mace da ta ƙaunaci manzon Allah kamar sai da Hadijatu ba. Saboda haka babu wata mace ta kai ta girman daraja a fadar annabi a cikin dukkan matekun da ya aura. Hakan nan kuma babu wata daga cikin ummahatul da ta kai ta daraja gurin Allah. Kaga a duk cikin wannan zama da aka yi a Makka, ƙaunar ta ma'aikin Allah da fanayi a cikinsa da hidimarsa shi.
Shi ne addinin musuluncin kacukan da shi aka yi wa musuluncin harsashi, sauran dukkan abu ya zo zama riga ne gare shi. Dukkan sahabbai mataimaka manzan Allah, abinda Allah ya kimsa a cikin ruhinsu wanda ya zama shine injin tafiyarsu a cikin kafa addini da taimakon manzan Allah shine ƙaunar zatin annabi. Ba su da bala'i irin abin da wanda zai taɓa wannan zatin. Shi yasa kaga wanda ya fi su daraja, Abubakar Siddiqu, ran da aka taru za a gwabza ranar Badar, sai ya ga ba inda za shi, yana nan ƙofar arishi bukkar da aka yi wa manzan Allah nan ya tsaya. A tafi a gwabza fada, yana nan yana hirasa, yana gadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku iya tunawa wancan sahabi, wato wanda aka mutanen Makka suka kama shi a jeshin raji'i ɗin nan, da aka wannan da aka zo za a kashe shi, Abu Sufyana yake tambayarsa, ya ce ga ka kasan kashe kaza ne, ya ce yanzu za ka so a ce Muhammadu ne a nan gurin a maimakon ka? Awon Allah ya ce to ni yanzu ne ma ka so mai mun bala'i, ai da ni ba a cikin matsala nake ba, ai cewar manzon Allah a nan fadar kawai ya fiye min kisan nawa. Fadar ka cewar manzon Allah ne a cikin wannan mawkifin da nake, to ya fiye min kashe nan da zaka yi. To ta nan aka yanke ƙauna. Ka san la yunu ahadukum hatta kuna ahabba ilayhi min kulli shay'in min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. To su sahabbai su suka ƙetare wannan gurin. Akwai Abbadu bin Bishirin da nake gaya maka a zatun riƙa'i da aka dawo. Manzo Allah ya tafiyar dare aka sauka domin a yi ririmi. Ƙa'ida aiki da shari'a, akan bar mutum biyu uku haka nan su gadin sansanin manzo Allah, su ba za su kwanta ba sai daga baya. To Ammar bin Yasir da Abbadu bin Bishr su suka zaɓi wato su za su yi gadi a wannan daren. Saboda haka aka ware manzo Allah guri, kowa ya nemi guri ya kashin gida. Shikenan su wayannan sauran su biyu su ne masu gadin sansani. Shi Abbadu sai ce Ammaru kwanta ka rintsa, in ya so in ka ɗan samu hutu ka tashi ka karɓe ni. Ya tashi ya kwanta, shi Abbadu ya tashi tsaye sai ya tada sallah. Ya tada sallah ya buɗe suratul Kahfi, yana karatu na jin zauƙin Alƙur'ani. To wani kafiri ashe yana hango shi daga nesa, sai dinga saitinsa da kibiya yana harbo shi ta baya. Abbadu sai ya zare kibiyar nan a hankali ya jefar. Ka san ko abin da zai biyo baya, jini ne zai kwaranyo. To haka ya dinga yi sai da ya jefa mata kibiya kimanin kamar su uku irin wannan, yana cirewa yana yarwa, bai motsa ba, bai ce ba, don kada manzan Allah ya tashi daga bacci. Ma'ana ba wai manzan Allah ya fiye min kaina ba, a'a, baccin manzan Allah ya fi rayuwata. To yanwa wannan ruhin da shi ne suka yi tafiya a cikin soyayya, a cikin addini, shi ne ainihin injin duk abin da ka sani kamar bawo ne. Shi ya sa wata bin Mas'udin a Thaqafi ya ga abin al'ajabi a Hudaybiya, domin shugaba dai kowane ne shi, basarake ne kowane iri ne, a iya masa ladabi a dinga bin umarninsa sau da ƙafa. Wa amma a ce mutumin da zai taho ya sauka a garinku, ka raba gidanka kashi biyu ka bashi kashi ɗaya, Ka raba gonarka gida biyu ka bashi kashi ɗaya, matanka ma ka ce ya zaɓi wacce yake so ka sake ta ta yi inda ta koma ɗakinsa da aure. Shi wannan wanda kai wa hakan ba za ka iya barinsa ya cafi kakin da zai fito daga bakin manzon Allah. Ka ba shi gidan, ka ba shi gonar, ka ba shi matan, amma idan manzon Allah ya nufin tofar da wani abu daga bakinsa, to sai dai in ka fi shi ƙarfi ka taɓa. Haka suka dinga yi. Wato shi Urwatu bin Mas'ud a Taqafi yana cewa kadu ya qatatiluna ala wudu'i, yanda kasan za a kaure da yaƙi idan Sayyidina Bilal yewa gaɓoɓin jikin manzo Allah ya alwalantar da su. Dama babu wani digon ruwa da suke bari sauka ƙasa wanda yake na alwala na ma'aikin Allah, akwai daro da ake sawa ana wanke wa'annan sharifan gaɓoɓi, wa'annan ƙudisiyan gaɓoɓi, ruwan yana zuba a cikin wannan daro. Saboda haka wato in ya gama ya fito da shi, to nan fa za ka ga idan ba ka yi ba nuna. Duk wanda yake nuna ma soyayya da ƙauna yake fifita ka akan dukiyarsa da komai da komai yake, to fa sai fa in ka fi shi ƙarfi ne za ka iya samun wannan abu. Wanda aka rinjaye shi aka gama da wannan ruwa ya zama bai samu komai ba, sai ya dinga bin jikunan waɗanda suka samu yana sharta yana gogawa a jikinsa. Idan aka ce an yi manzala aski, manzala ba al'adarsa ce yin aski ba, sai dai yana yi don ibada, aikin hajji ko umra. To idan aka yi sai ka isa a cikin sahabbai, Abu Talhatar Ansari shine mai rabon silin gashi na manzan Allah, sai ka isa a cikin sahabbai za a baka sili biyu, sili ɗaiɗai za a dinga rabawa, sai in an zo an ga babba a gaishe sai a miƙa masa sili biyu. Irin wannan silin gashin shine wanda Khalid bin Walid ya laya da su a cikin hularsa, hular da ya dinga halartar yaƙoƙi da ita har ya je a cikin gazuwatu Yarmouk. Wannan hula tana kansa ana artabu ta faɗi, har an yi baya, dakarun da suke kewaye da shi masu waziransa sun yi baya tare da shi. Da ya ji ba hular a kansa sai sake ya tabbatar kuma yanzu ta faɗi, sai sake kutsawa cikin dandazon kafiran nan. Aka dinga artabu, waɗanda suke kewaye da shi galibinsu duk anan suka shahada, sai da ya ɗauko hular. Sahabbai suka zarge shi dan me ya ce ba hula ce ta mayar da ni ba, sai ya buɗe musu inda ya laya da wannan gashin kan manzo Allah ya nuna musu, ya kun gani sha'aratu min jasad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, silayen gashi na jikin ma'aikin Allah. Duk abin da kuka ana yi dinnan wannan shine sirrin mu gabaki ɗaya. Saboda haka wannan irin tafiyar, wannan sirrin na ƙaunar shi ne ya sa sahabbai da Allah ya kimsa musu wannan, sai zamana duk wani abin da kake gani bala'i ne ya zama arha, ya zama mai sauƙi a gurinsu. Ba su da wani sharaɗi a cikin bin annabi. Duk abin da duk inda manzo Allah ya danna su, to ba su da sharaɗi. Ka san dai duk inda ka kai, duk abin da za ka yi, bawan Allah, abinci sharaɗi ne ko? Ka ce ai duk abu da ya sallar nan sai an ci abinci ko? Lafiya ta jiki ita ma sharaɗi ce, in ba ka da lafiya dole a yi ma uzuri ko? To banda sahabban manzan Allah, sahabban ma'aiki abinci da lafiya ba sharaɗi ne a gurinsu ba a cikin bin annabi. So da yawa za su fita yaƙi ba abin hawa, raƙumi ɗaya za a bai wa mutum shida, mutum biyu su hau daga nan zuwa Mariri su sauko.
Wasu biyun su hau daga nan zuwa Ladin Makoli su sauko, wasu biyun su hau daga Ladin Makoli zuwa Wudil su sauka, sai kuma biyun farko su sake hawa. A haka za a je ko Barna ne ko ina za. Sannan za a ba su dabino kullum mutum biyu guda ɗaya, ka ci rabi ya ci rabi, tana kaiwa dabinan ya ƙare, sai dai ka sa a bakinka ka tsotsi zaƙin ka miƙa wa ɗan'uwanka. Billahi lazi haka suka dinga bin annabi. Saboda haka wannan shine injin wannan ƙaunar da suke wa manzan Allah da Allah ya jarrabe su da ita, shine sirrin biyayyarsu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine sirrin addini ga baki ɗaya, ƙaunar annabi. Idan ba haka ba, addinin zai zama ba shi da rai, zai zama ana tafiya ne gawa. To kai daga jin irin wannan soyayya, wanda rai ba komai ba ne, lafiya ba komai bace, abinci ba komai ba ne, daga jin irin wannan soyayya ba za ta haɗu da wasa ba. Sai ga baki ɗaya ɗan adam ya yi mu bayana da wasa. Shi yasa farkon abin da shi Ibrahim ya mana ansashi da shi kenan a cikin soyayya ce tujannibu lahawan summa hawa Muhammadan wajahid bi jiddin kai ta kuna kaman fara. In kana son ka hau diddigen magabata, farko tukunna sai kai sallama da wasa ga baki ɗaya. Ka yi sallama da wasa sannan ka shiga halar soyayyar annabi, yadda za ka yi ta ba ta da ƙura a ciki ko ƙanƙani. Idan ka shiga fagen soyayya, to sharaɗin soyayya shine ta wahalar da kai. Duk abin da kake ƙauna sai ya wahalar da kai. In bai wahalar da kai ba, to gaskiya soyayyarka ba tabbas a cikinta, ba tabbas. Shi yasa ya ce wa jahid bi jiddi, sai ka wahala ka yi aiki da gaske a cikin haƙaƙar da soyayyar kai ta kuna kamar fara. In kana so ka zama irin waɗanda suka gabata, kai ma yanda ake zancen su ɗin nan, a zo a dinga zancen ka, ka zama na cewar daga cikin wanda wato aka sa musu wato kyakkyawan ambato fil akhirina. Wannan shine kalma ta farko. To mu yanzu wato mafi gaskiya a cikinmu galibi, mafi gaskiya a cikinmu shine wanda yake so ya so. Amma soyayyar annabi idan ta samu, to wa'aikantu anna man tajarra'a min mi'ishari ma zuktuhu sabba. Duk wanda aka kasa kashi ɗaya cikin dubun dubunnai na abin da yake zuciya ta aka ɗaga mar, to sabba zai gigice kuwa, zai gigice da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka 'yan uwa, soyayyar manzan Allah wato ba irin sauran soyayya ba ce. Kun ji dai irin yadda Alƙur'ani ya kafa ta. Saboda shi ma'aiki duk abin da za ka faɗa to an wuce gurin. Shi ya sa shi Ibrahim ce wa laisa bi tabligil wato bi tajsimil ma'ani mubaligan qatilu widadin fika jidda qatili. Yana cewa walam akun ujassimu ma'anan idh qasadtu sanahu. Wato idan na dubi manzan Allah, in na dubi manzan Allah, to duk ma'anar da ta zo zan raba wa zatin sai na ganta ya karama. Duk wata siffa da ta zo min, duk wata wani quality da ya zo wanda zan raba wa manzan Allah, idan na dubi girman annabin, in na dubi girman manzan Allah sai in ga wannan kwalitin, wannan siffar ta zama ƴan ƙanƙanuwa, ƴan mitsitsiya, ba ta isa ba. Babu wani abin da nake ganin girmansa in zan raba wa manzan Allah. Walam akun ujassimu ma'anan idh qasadtu thanahu. Malam, ma'ana fa kenan, ba wai lafazi ba. Ka san ko ma'ana ausa'u da'iratan min al-lafzi. To ma'ana komai girmanta idan na dube ta, in na dubi zatin manzo Allah sai ga tafi shi. Yanzu Habibullahi da ake faɗa, Allah wa ana Habibullahi. To ana faɗa masa Ba wai da ma'anar cewar nan yake ba, kasan dalili? Cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kai kanka in kana so ka zama habibullahi ta burin annabi. Yuhibbukumullah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kai ne habibullahi, shi ya wuce nan. In ka je manzo Allah to sai ka samu wannan abin da ake faɗa. To shi yasa kaga wato fahimtar manzon Allah wani abu ne daban da Allah ya keɓance shi a ajiye Ibrahim. Yana cewa Busiri ash'aru minni wa ana afhamu li rasulillahi minni. Busiri haka ya faɗa, ya ce Busiri haka ya fi ni waƙa, dan shi Shehu bai damu ko me zaka je kafin shi ya yadda, inda ba zai yadda ba annabi ni kam na fi shi fahimtar manzan Allah, ji Shehu. Saboda tsannin fahimtar annabi da sanin girman manzan Allah, shi yasa ya ce kiraya ladal mahi ƙubaila hibai to ƙabuli wata dihiri wa rafu gida'i wa yuthbituni fil madihina haziyahum. Wato saukar bako kira kenan, saukar da za a yi bako, ka san wannan ba a soma komai ba tukunna, bako in ya zo fada, saukar da za a yi masa kaman ɗan ruwan sha, ɗan buta kama ruwa, ɗan waye da sauransu. To farkon sauka ta ladal mahi wurin annabi ƙabuli wata ɗihiri wa raf'u kiɗa'i, wannan ya haɗe dukkan muradin RFI baki ɗaya da sufanci ga baki ɗaya ya gama da shi. To da shi zai kuma kamun ya so mai min baiwa, wannan zai min tukunna, ya karɓe ni na tabbata nasa, sannan ya tsarkake ni ba komai tare da ni sai shi, sannan ya ɗage hijabin da yake tsakanina da shi, idan ba hijabi kwata-kwata. To shi ne kira ƙubailal hibai, kamun ya so mai mun baiwa tukunna. Kai a gurin alifai ga baki ɗaya, gurin sufaye an gama baiwa, to malami za a yi ma? Ai an gama. To shi da yake ya san annabi, ya ce wannan a gurin manzo Allah ba ta fice kirar daifi ba. To saboda tsannin kabulin Shehu a gurin annabi, ya so annabi da kyau. Muna magana akan soyayyar manzo Allah. To mu a cikin zamaninmu, wato kana son zatin mahabba, to Shehu Ibrahim ne, wallahi tallahi zatin mahabba. Wato wannan magana tasa, shi kuma manzo Allah sai masa lamarin nasa, sai ya ce ba wai ni ne maka haka ba, kai za ka dinga wanda ya zo maka haka, in ya zo ma ta gaske, kai za ka dinga masa haka. Duk wanda ya zo gurinka to zai samu ƙabulu da taɗihiru da raƙo gida'i a garar baƙo taka. Saboda haka abin da ya faru kenan da Shehu Tijjani bin Usman, ya je a hayar da ake so. Don kaga sai dai kai ka tare kanka baiwa. Kullu ummati dukhulul jannata illa man aba. Da ya je Shehu Tijjani bin Usman ya ce a taitu zuwan farko kenan, fawaka at-tahalli kai ma bihi alqaila tahalli amaddani fawaka at-tajalli hijabu ruhi bil muna yujalli tataba'at min ba'di zal hibatu tuzalu ammahu bi halhanatu summa ataitu ba'da zaka saniyan a innaka kalami fiha sani wa hazihi salisatu rihilati rahaltu halimur himil illati. Yace na zo masa zuwan farko da na yaushe Ibrahim ya karkaɗe min bashariya ga baki ɗaya. Kaga shine tadhiru. Ka gane ko? Kai ma bi alƙa'ila tahalli, daga nan sai ya ɗaga ni zuwa tahalli, sai ya min ado, ya dinga min ado da kudisiya. Ji Shehu Tijjani bin Usman.
Ya ce a madani da ya min wannan sai min wani madadi fa ka tajalli, sai ga ba hijabi, sai ga ni ga abin, sai ga abin kawai. Kaga kabuli wata dihiri wa rabu gida'i ya tabbata. To har yau a zuwan farkon dai bayan amin wannan ya ce ta tafa atmin ba da zalhi batu, daga nan ya so mu kwarunyo mun baye baye tuzalu amma hu bi halhanatu, duk wata matsala, duk wani talauci, duk wani kunci duniya da lahira aka zazzare shi a cikin wannan. Ya ce sun ma'ataitu ba da za ka saniya, na zo masa bayan nan na biyu a innatal kalami fiya saniya, amma na juya baki na ba zan faɗa abin da ya faru a na biyu ba. To hazihi salisatur rihilati, ga tafiya ta uku, rahaltu halimur himil illati. To akramaka Allah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai aji soyayyar ma'aiki a mahalli ta kusa ba, shi yasa ya tarkata duk bala'in mutum ga baki ɗaya a cikin abu takwas ɗin nan ga baki ɗaya. Ba wai ku so annabi ba, wani ya ce ba inda aka ce a so annabi daga bakara hannasi, to ya haɗo har da fatiha ma ya manta. Bakara hannasi kama juzu'i ne, a yanzu ƙur'ani bai haɗu ba, ya taro har da fatiha. Lallai kam ba inda aka ce a so annabi, domin san annabi wannan larura ne, abinda yake larura ga mumini ba sai an ce ga ba, cewa aka yi idan dukkan muradin ɗan adam abin sonsa baki ɗaya ka haɗa soyayyar da kake masa wani ɗaya, ka ji ya fi son da kake wa manzan Allah, to ka tabbata fasiki mai jiran azabar Allah. Fatarabbasu wallahu la yahdi qawmal fasiqina. To shi yasa ita soyayya ta ma'aiki to ita ce inji na tafiya ta muminai. Shi yasa ka ji Shehu a cikin tafiyarsa aikin hajji ya ziyarci ɗakin Allah, ya ziyarci gidan ma'aiki, ce wa zurtushtiya kallon fisala. Ba ina zuwa aikin hajji ba ne ko ina aikin ibada ko ziyara ta gaba, a'a, duk abinda nake ba wai karatu ne cewar farilla walillahi ala nasi hajjul baiti Allah ya farlanta, ba wannan ne yasa nake zuwa ba wallahi. Ƙauna ta ce ga annabi kawai, so nake na dace da manzan Allah. Wannan abin shine abin da ya damu. To ƴan uwa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai abu ne kaman ka ce ni da kai ko wane da wane kaza kaza ba, ba haka abin yake ba. Manzan Allah fada ne, fadar Ubangiji ce, fadar tsarki ce, wata irin daula ce ta Allah annabi. Ita wannan daular tana tattare da abubuwa, wannan fadar tana tattare da abubuwa, kamar yadda kuka sani duk fada kun san cewar ba wai mutum ɗaya ne yake fada ba, yawwa, amma akwai zatin fada, akwai muradin fada, akwai mihrabin fada, akwai alƙibla.